Masu kallonmu da sauraronmu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalabe mu a Jamilun Kulu TV, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa a YouTube, a TikTok, a Facebook. Kuma kamar da muka alƙawalanta muku za mu je Dutsen Ma, to gashi dai har yanzu muna cikin wannan gari na Dutsen Ma, kuma gashi Allah ya kawo mu gidan Honorable. Honorable dai jiya mun kawo maku shi ya sha kiɗa amma ya kasa amsa kira. Da haka ku biyo mu sannu a hankali don jin yadda tattaunawar mu za ta kasance. Honorable, mu ne maka barka da wannan lokaci.
To barka, barka mu.
Da farko Honorable, za mu so mu ji tare da wa muke.
To na farko dai sunana Honorable Isa Sani Dan Musa.
Na'am.
Ina garin Dutsen Ma.
Na'am.
To alhamdulillah, iyayen muna daga ɗaya daga cikin dattijan garin Dutsen Ma.
Na'am.
So kuma mun fito gidan mutunci, gidan alfarma, kuma muna zaune da mutane lafiya, alhamdulillah. So dalilin da ya sa kuka gani kenan har na halarci wannan taro jiya, damuwa al'ummar mu damuwar mu ce insha Allah. So in suna da hidima za mu je.
Na'am.
In mu ma muna da ita za su zo.
Na'am. Honorable, kafin mu je ga magana abin da ya shafi siyasa. Kowa ya sani an ce almar'u ma'a man ahabba. Wai mutum na tare da wanda yake so.
Wannan gaskiya.
Mun ganka kwatsam a cikin filin kiɗan tauri. Kuma mun ga makaɗan farautan nan, wato da sarkin kiɗa baban nan da kuma sarkin kiɗa na birnin Dukku Nura Tsala, sun taho kanka, sun gagata ka, sun gagata ka, har ka so ka ansa kira, amma sai ka tuna wani abu ka kasa ansa kira. Wai Honorable, dama an taɓa yin farauta ne, ko ko haka kawai dai abin yana burge ka ne, ko ko kawai dan abin na na al'umma ya sa ka shiga kai tsaye cikin wannan taro?
To alhamdulillah, alhamdulillah, dama na taso cikin su saboda mu duk ciki suna zaune da iyayenmu lafiya.
Na'am.
Iyayenmu na zaune da su lafiya.
Na'am.
To ba mu da wata damuwa in Allah yadda. So sun yi kira kuma na ansa kuma na je.
Na'am.
So kaga ko ba komi na nuna damuwa ta da damuwarsu.
Gaskiya.
So Allah da ni ma in hidima ta ta zo, ina da tabbaci insha Allah za su zo iya bakin ƙoƙari.
To kenan a To kenan a ce Honorable ya taɓa yin farautar ne, ko ko kawai dai saboda kayi magana cewa ku al'umma abin da suke so shi kuke so, wannan dalilin yasa kawai ka ansa gayyarsu?
Ba ma Dutsen Ma kawai ba. Eh to akwai wani abu gaskiya, lokacin da shekarun baya, yawa, shekarun baya na hau doki.
Na'am.
So da na hau doki, shi kuma ka san doki na da alaka da irin wannan. To amma ni tun da na taso dama yankin mu gaskiya muna tare da su, kuma alhamdulillahi al'adun kuma tunda al'adun Hausawa ne, akwai lokacin da za a yi activities ɗinsu muna son al'adun su. So za mu je kuma mu yi abin da ya kamata insha Allah.
Honorable, ka yi magana cewa gidanku yana ɗaya daga cikin dattawa na garin Dutsen Ma.
Wannan gaskiya.
Wani irin haɗin kai matasan Dutsen Ma suke baka a matsayinka na wanda Allah ya fitar a cikinsu, suna kallon zaka kai wani matsayi, wani irin haɗin kai suke baka duba da cewa yanzu Allah ya fitar masu da kai a matsayin zakka, kuma suna maka fatan ka kai inda kake buƙata? Wani irin goyon baya kake samu daga matasan garin Dutsen Ma?
To gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, ina samun goyon baya ga matasan Dutsen Ma 100%.
Na'am.
Saboda abu ne na matasa, matashi ya fito dole matasa su mara mashi baya.
Na'am.
To kuma alhamdulillahi ni matashi ne kuma ina girmama iyaye, ina girmama yayye, ina girmama abokai. To kaga in dai na ce zan yi hidima, da izinin Allah matasan garin Dutsen Ma za su yi to su zo mu yi hidima tare 100% insha Allah.
Honorable, an ce gwamnati tana nema ta koma ta matasa. Me baka ƙarfin gwiwa kake ganin ya kamata ka fito takara a matsayinka na matashi mai ƙananan shekaru?
Ni abin da ya bani ƙarfin gwiwa na fito nake so in yi takara da ƙananan shekaru na, saboda mun gwada manyan mutanen nan, mun gwada su, mun gwada su, amma still dai ana nan tun yadda aka fara demokuraɗiyya har zuwa yau ba abin da ya canza. Yadda aka fara ta har zuwa yau haka take.
Ita ce ake ta gado da.
Yawwa, to mu da izinin Allah muna so mu kawo wani sauyi. Da izinin Allah in aka ba matasa dama za mu iya bakin ƙoƙari mu taka rawar da ta kamata insha Allah. Kuma daga kanmu za mu ƙara motivating sauran matasa su ji da izinin Allah eh za mu iya. Saboda an ba mu baya.
Wani lokaci ana cewa 'yan siyasa kuna da irin wannan roman bakan, idan mutum yana neman kujera sai ka ga ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, amma kuma daga baya in aka kai ga gaci sai abin ya kasa. Kai, ya abin yake wurinka?
To, mu irin siyasa da muke so mu canza kenan. Irin siyasa da muke so mu canza kenan. Mun fito siyasa ne ba wai don kuɗi ba ko wani abu, a'a, damuwar al'umma mu ita ce damuwar mu insha Allah. Kuma za mu iya bakin ƙoƙari mu ga mun share ma al'umma mu kuka da izinin Allah, sai na ƙarfin mai kare.
Ana cewa ana yin karfa-karfa ga mutane, ma'ana kamar irin in an gansu cikin wani hali, irin kamar talakawa ko mata, za a ringa bin su ana ba su turmin zane, ana ba su 500, ana ba su taliya ko kwalin makaroni ko wani abu mai kamar haka dan su zaɓi wani ɗan takara, ba za a bar su da ra'ayin kansu ba. Me kiran ka ga irin waɗannan mutane da ke ansa wannan 500 suna jefa ƙuri'un?
To, na farko dai wannan abun shi ke kashe mana zukata. Saboda in za ka lura, gwamnati muke ciki, ana shan wahala, mutane na shan wahala. Sai mutum ya sha wahala shekara 4, wani ma shekara 8. Amma in zaɓe ya zo, cikin minti 15 sai a canza mutum tunani. To, da izinin Allah mu abin da muke so a canza kenan. Wannan taliya, wannan kuɗi ba su siyasa. Ka je ka zaɓi cancanta. Duk wanda aka kawo maka, ka je ka bincika da me yayi, wani mukami ya riƙe lokacin da yana wurin, wa ya taimaka. To, abin da muke so mu gyara kenan da izinin Allah.
Yanzu a matsayinka na matashin ɗan siyasa, wani kira gare ka ga sauran matasa da su cire tsoro a cikin zukatansu, kamar da ka cire tsoro yanzu kake ganin za ka yi ƙwallon kura da kowa don ka kai ga inda kake so? Wani kira gare ka ga sauran matasa irin ka da su ma su fito a dama da su a sauran wasu kujeru?
To, alhamdulillah, matasa, ni dai na yi nawa, saura naku. Abin da nake ni da na yi nawa, saura naku, ni na fito. To, abin da ya rage naku kuma mun baya. Ku kuma sauran ku ƙara zage damtse, ku zo a tahiya, a haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi mutanen nan, saboda mutanen nan ba su a wanye lahiya.
Honorable, akwai jam'iyyu da dama, musamman mai ci yanzu, wadda akwai APC, wanda ita ce sananna shahararra. A wace ɓangaren kai ka hito? Ka hito a ɓangaren APC ne ko ka hito a ɓangaren tsohon jam'iyya PDP? Kamar yadda ka yi magana cewa abin da dai ake ta yi a demokuraɗiyya shi ake ta maimaitawa. Kenan an yi gado da kowa ya sani an gaji PDP a Najeriya. PDP ta riƙe Najeriya, yanzu kuma an zo an gaji APC. Ya abin yake wurin ka? Kai a wani ɓangaren ka fito?
To, alhamdulillah, ni dai gaskiya ban jam'iyyar mai ci yanzu. Ban jam'iyyar gwamnati, adawa nake yi saboda abin da suke yi tsarin su bai mun ba.
Kuma kana ganin za ka kai ga
Da izinin Allah muna ƙoƙarin mu kawo canji iya bakin gwalgwado. Kuma yadda muke wannan tahiyya, da izinin Allah, muna ƙara mutane ƙarfin gwiwa na su zo a yi tafiya a yaƙi mutanen nan, kuma da izinin Allah in muka yi kira mun san za su ansa. To, insha Allah muna fatan Allah ya kai mu cikin sabuwar shekara 2026, daga nan komai ya kan kama insha Allahu, ba za su ga faɗuwar suna zuwa ba, da izinin Allah sai su yi mamaki.
Honorable, abu na ƙarshe ƙarshe, wani irin ƙuduri ka san an ce zuciya sai Allah.
Wannan gaskiya
Wani irin ƙuduri ka sa a zuciyarka, ko ya kake jin mutanen Dutsen Ma a zuciyarka in ka kai ga wannan wuri? Wani irin abu kake kallon kai a zuciyarka in yau Allah ya baka wannan kujerar za ka yi mutanen Dutsen Mashi?
To, alhamdulillah, ni dai a zuciya na ba wani ƙuduri sai alkhairi. Kuma da izinin Allah ni siyasa da nake yi ba siyasa alƙawari ba ce. Ina siyasa ne na a gani a ƙasa.
Kawai.
In dai Allah ya sa aka ba mu dama, ni ban cewa
ba a bari da abu da ta faifai.
In Allah ya sa aka ba mu dama. In aka gwada ba mu ba, ku mutanen nan ku ke zaɓe, kuna da katin zaɓe, kuna da damar da za ku iya Ba wanda za mu ma dole, babu, babu.
Ba wanda za ku yi ma dole.
Za ku iya canza mu, ku kaɗa ƙuri'unku, ku kada mu in ba mu yi abin da ya dace ba. In kuma mun yi abin da ya dace, kuma kun san abin da ya dace. So da izinin Allah alkhairi ne a zukatanmu, kuma insha Allahu al'ummar ƙaramar hukumar Dutsen Ma insha Allah za ku ga alkhairi.
Kafin mu rufe wannan shiri, akwai wani abin da kake so ka hidi ko wani sako da kake so isa a al'ummar Dutsen Ma ko al'ummar duniya gaba ɗaya, domin mu wakilan al'umma ne, abin da ke namu isarwa. Akwai wani sako da kake so ka rufe da shi kafin in maka tambayar ƙarshe?
To, masha Allah, ni dai kawai abin da nake so da jama'a da al'umma mu baki ɗaya, mu wanke zukatanmu, mu wanke zukatanmu, saboda babban matsalar mu, matsalar ƙasar da ake ciki yanzu, ba wai shugabanni kawai ba ne, matsalar na daga gare mu, daga mu ta fara, mu muke zaɓar shugabannin nan kuma za mu iya canza su. So canji ya fara daga mu ne. So shine ina maku fatan alkhairi, kuma ina ba ku ƙarin gwiwa da ku zage damtse ku zo mu canza abin da ke damun mu da izinin Allah.
Na'am. To, honorable, muna godiya, amma kafin mu rufe wannan shiri, akwai jam'iyyar da ka fito, tunda baka yi maganar ka ce kai kana dan adawa ne. Ba za mu so mu ji ita wannan koko amarya ce barin buɗe ta sai an
Yawwa, to a ba mu zuwa cikin sabuwar shekara da izinin Allah za mu bayyana jam'iyyar da muka fito insha Allah. Zan ƙara waiwaye ka zo Mun yi magana da izinin Allah, sai a ji inda muka yi.
Masu kallo, ku biyo mu, za ku ji insha Allah hirar mu part 2 da Honorable dan jin wace jam'iyya ya fito. Honorable, a ƙarshe, shi wannan shiri namu tumbin giwa ne. Yakan tattauna da malamai, yakan tattauna da 'yan tauri, yakan tattauna da mahalba, kai kowa ma na tattauna da shi wannan shirin. Wani lokaci idan muka tattauna da mahalibi, muka roƙe shi maganin bindiga saboda nan ne ɓangaren shi. Idan muka tattauna da ɗan tauri, sai mu tambaye shi maganin ƙarfe dan nan ne ɓangaren shi. Idan muka tattauna da malami irin yaran mu aran momi, sai mu tambaye su rubutu, su rubuta mu sha. To amma Honorable, yanzu gashi ka dai ce da ka yi harkar doki, ni kuma tsakanin da Allah in ka bani doki bani so, don babu abin da zan yi da shi.
A ni na hau doki, na hau doki, amma dai na daɗe ba hau ba yanzu.
To ni dai an bani doki babu abin da zan yi da shi, Honorable. Amma yanzu ita wannan tashai daga.